Auren katin ƙasa kashi na 48. Tana ganin haka ta ɗauke plate ɗin Indomie ta wuce kicin da shi, ta ƙarasa tana gama ta fito hannunta riƙe da bottle water. "Good night, ya Muhammad." Ɗagowa ya kalle ta a zafafe ce, "Ke, zo nan." A natse ta juyo, gabanta na faɗuwa, ta ƙarasa wajen dining ɗin ta ce, "Gani." Yana sipping coffee ɗin ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Why were you talking to your elder sister Ashley? Ita ɗin sa'ar ki ce?" Shiru Salima ta yi, hawaye yana zubo mata. Ta kasa cewa komai, sai da ya ce, "Clean those tears and answer me. Ita sa'ar ki ce?" "A'a," Salima ta faɗa hankalinta tana goge hawayen. "Who told you ta yi abandoning ɗinku? You better get your head straight. You don't owe her explanation saboda I recall na faɗa muku cewa saboda ita na san ku. I don't have to repeat myself. Duk halin da kuka shiga, ita kin san wani hali ta shiga ne? Kin ce kun sha wahala, ta abandoning ɗinku lokacin da kuke buƙatar ta, right? Ita kin san halin da ta shigar saboda ku day and night? Kin san abin da ta jefa kanta saboda ku?" Ya ƙara shi a faɗace yana kallon ta sai da ta ɗan firgita. "I'm sorry, ya Muhammad," Salima ta faɗa tana shisheƙa. "Ba ni zaki ba mu haƙuri ba. You should be ashamed of yourself for being selfish. And this should be the last time da zaki sake mata magana babu respect. Understood?" Da sauri Salima ta ɗaga kai, jiki na ɓari ta ce, "Insha Allah yaya. Go and sleep," ya faɗa tana aje empty cup ɗin. Da sauri kuwa ta juya ta fice sama. Tana tafiya shi ma ya miƙe ya wuce ɗakinsa a hankali kwance. The next morning, wajen ƙarfe 5 Amra ta farfaɗo, bakinta ɗauke da salati ta miƙe, duk jikinta ya gama tsami, sai da ta zauna ta tuna abin da ya faru. Kamar a mafarki, miƙewa ce ta wuce bathroom ta yi wanka, ta ɗauko ɗauro alwala. Tana fitowa ta ɗaura abayar ta da ta zo da ita daga gida, ta saka hijab ta tada sallah. Tana idarwa ta yi azkar, sai wajen ƙarfe 6 ta miƙe ta koma kan gado ta kwanta. Bacci ne ya ɗauke ta sai wajen ƙarfe 9 ta tashi. Tana tashi ta wuce bathroom ta wanko bakinta ta fito. Gaban dresser ta tsaya tana ƙare ma kanta kallo. Ta ɗan rame. Duban kanta sai da ke buƙatan gyara sosai don har tsinkewa yake yi. Nannaɗe shi ce daga ɗaurewa da ta yi da ribbon ɗin. A hankali ta tura hannunta cikin gashin kafin ta fidda shi. A hankali ne hankalinta ne ya ɗan tashi ganin yadda gashin ya biyo hannunta. Saurin nannaɗe gashin ta yi jin ana knocking. Salima ce ta shigo kanta a ƙasa ta ce, "Good morning, Adda." Da mamaki Amra ta jiyo ta kalle ta. Murmushi ta tako har inda Salima take ta ce, "Salima, good morning, kin tashi lafiya?" Yadda take magana kamar ita ce ƙanwar Salimar. Ba tare da ta kalle ta ba Salima ta ce, "Amma ta ce ki sauko mu yi breakfast." Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗakin. Jikin Amra ne ya sanyi sosai. Haka ta jawo belt ɗin abayar tata ta mai da shi kanta ta yi rolling kafin ta sauko ƙasan. Tare da wajen dining ta nufa, tana zuwa daidai hanyar gabanta ya soma faɗuwa. Runtse idanu ta yi ta ƙaraso cikin dining ɗin. Ta ce, "Salamu alaikum." Gaba ɗaya juyawa suka yi suka kalle ta. Har Amar da ke zaune kafin ya haɗa rai wadda hakan kan idanunta yayi. Sauran sun da kanta ta yi ta ƙaraso wajen dining ɗin. Amma na ganin ta ce, "Zo ki zauna nan kusa da ni, daughter." Gaban wajen da Amma ke zaune ta nuna mata ta ƙaraso, don ɗayan side ɗin da take Ammar yake ne zaune, sai ya zamana sun saka shi a tsakiya. A natse Amra ta zauna a kanta ƙasa ta ce, "Ina kwana, Amma?" Da sauri Amma ta ce, "Lafiya lau, daughter. How was your night?" "Alhamdulillah," Amra ta amsa. Murmushi Amma ta yi ta kalli Salima. "'Yan mata na, a fara serving ɗin mutum da kowa ya zauna." Mikewa Salima ta yi ta fara serving, sai a lokacin Amra ta lura da wadda ke kusa da ita. Daga can gefe hankali ta kalli Amman ta ce, "Ina kwana?" Murmushi ya mata ya ce, "Lafiya ƙalau, sister in law." Da sauri Salima ta ɗago ta kalle shi ta galla mishi harara, don duk a tunaninta ya yi referring to her ne a matsayin yayar budurwarsa. Don ko bata san shi ya faɗi hakan ne saboda matsayin Amra na matar Amar ba. Kallon gefen Amra ta yi da ya haɗe rai ya yi kamar baya wurin. Bai ma san da rayuwanta a wajen ba, kanta ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Banza ya da ita kamar bai san da shi take ba, wanda hakan akan idon Amma. "Ma'ad, baka ji ana gaishe ka ba ne?" Amma ta faɗa ɗan waigowa ya mata wani irin mugun kallo, a taƙaice ce, "Lafiya." Ko da kai Amma ta yi ta batsar ba tare da ta ce komai ba. Lantana ce ta ƙarasa dining ɗin ta ajiye ma Amma green juice ɗinta kafin ta koma kicin. A natse suka fara cin abincin har kowa ya gama. Amra da ya kasa ci ta yi sai juya cokali take. Amma na ganin haka ta ce, "Daughter, ko kina buƙatar wani abun ne?" Saurin girgiza kai Amra ta yi ta ce, "A'a, wannan ma yayi." Murmushi kawai Amma ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Ammar ne ya fara miƙewa ya ce, "Amma zan fita." "Okay, a dawo lafiya." Ta bashi amsa yana ficewa Amma ma ya wuce office. Suna gama Salima ta miƙe ta fara kwashewa. Amra na ganin haka ita ma ta miƙe suka kai plates ɗin kicin a tare. Murmushi Amma ta yi tana kallon su biyu. Ƙarfe 2 aka kawo kayan da Amma ta yi mata Amra order na ready made, da kanta ta shiga ɗakin don kai mata. Tana shiga ɗakin lokacin Amra na toilet, sai da ta jira ta fito. Da sauri Amra ta ƙaraso inda Amma take zaune, kanta ƙasa ta ce, "Barka da rana, Amma." Murmushi Amma ta ce, "Thank you, dear."
Ga kayan nan kafin mu samu time mu fita kasuwa ko? Allah ya sa su yi miki daidai. Kallon inda Amma ke nuna mata kaya ta kafin ta ce, "Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." "Amin ya Allah," Amma ta faɗa tana kallon ta kafin ta zo, "Ki zauna nan daughter, za mu yi magana." A natse Amra ta tako har inda Amman ke zaune dan nesa da ita a bakin gadon ta zauna kanta a ƙasa. Numfasa Amma ta ce, "Daughter, fatan kin tunani akan abin da na faɗa miki." A natse Amra ta ce, "Eh." Kallonta Amma ta yi kafin ta ɗan numfasa ta ce, "Kafin na ji daga bakin ki, ina so ne wata muhimmiyar magana da ke saboda bana tauye haƙƙi. Bana so na tauye wa kowa haƙƙi. Muhammad ya faɗi min auren yarjejeniya da kuka yi inda kika buƙaci citizenship, wato katin ƙasa ta ƙarƙashin sa don ki kawo ƙannenki kusa da ke. Yanzu dai ina so na ji daga bakin ki, shin kin san dalilin da ya sa shi Muhammad ya aure ki?" Shiru Amra ta dan bata kwata-kwata ma all this while tunanin da yake zuwan mata akan dalilin aurenta da ya wuce saboda jikinta ya aure ta. Bata yi yunƙurin tambayar shi ba ko jin ta ɓangaren shi dalilin aurenta ne. Ita dai concluding saboda yana sha'awar jikinta ne shi yasa ya aure ta har ya kai ta asibiti aka gwada ta don ya tabbatar da bata da ciki don ya sake ta. Runtse idanunta ta yi ta numfasa ta ce, "A'a, ban sani ba." Shiru Amma ta yi don ta yi tunanin hakan, sai da ta ɗan yi wani nazari kamun ta ce, "Kin san oligospermia?" Amma ta tambaye tana kallon ta. Ɗagowa Amra ta yi ɗan kallace kafin ta sauke kanta ce, "Eh, na sani." "Masha Allah, Muhammad yana da wannan cutar third stage, ya aure ki ne saboda he has last chance of producing a child." Dan numfasa ma ta yi wurin tana ɗan breaking ta ci gaba da cewa, "Wannan ne dalilin da yasa ya aure ki, saboda daga wannan last chance ɗin idan bai samu haihuwa ba, ba zai taɓa haihuwa ba." Da sauri Amra ta ɗago idanunta fal da hawaye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta fara maimaitawa a ranta. Maganar Amma ce ta katse ta. "Wannan ne dalilin da yasa na ce kafin na ji daga ɓangaren ki ina so mu magana. Duk abin da kika yanke daughter shi za a yi. Dan anytime Muhammad zai iya sakin ki in dai kina so, in dan kuma ba ki ra'ayin hakan ni zan tsaya mishi." A natse Amma ta share hawayen fuskanta da ya zo ta ce, "My dear, babu macen da za ta zauna da namijin da baya haihuwa. Shi yasa ba zan yi forcing ɗinki akan ki zauna da shi ba. Idan har ba kya so zai sake ki, kin ji ko?" Kallon ta Amra ta hawaye yana zarya a fuskar ta ma kasa cewa komai, tausayi amma ya gama da baibaye ta sosai. Idanunta sun yi ja sosai, wato all this while ta yi mashi muguwar fassara. Bai bata ba wai sha'awar jikinta yake ko so ɗaya ba, hasali ma ya aure ta ne saboda that was his last chance of haihuwa. Hawaye ne ya so mai mata zarya a fuska, sai yanzu take regretting maganganun da ta dinga faɗa masa da yadda take cewa ta gode ma Allah da ya bata ba ɗauki cikin shi ba. Yadda take jin shi a ranta yanzu ya wuce misali. Ya samu wani babban gurbi a zuciyarta da shi da mahaifiyarsa. Amma na ganin hakan ta miƙe ta ce, "Daughter, zan bar ki ki shawara, kin ji ko?" Tana kaiwa nan ta fice tana goge hawayen da take ɓoyewa. Salima da ke laɓe a bakin ƙofar su ta yi saurin komawa da baya ta ɓoye gefen flower vase. Tana ganin Amma ta wuce ɗaki ta fito, idanunta ita ma ya cika da hawaye. She can't believe abin da kunnuwanta suka ji mata. Adda matar ya Muhammad ce? Auren yarjejeniya suka yi saboda ta samu katin ƙasa ta kawo su kusa da ita? Sulalewa ta yi a nan wajen ta fara hawaye. Daman ya Muhammad ta ce she regret it idan ta ji abin da ta jefa kanta a ciki saboda su. Kamar wadda aka tsugulo ta miƙe ta wuce ɗakin Amra. Amra da ke kukan zuci da na fili bata ji har an buɗe ƙofar ba. Salima da ta yi ba ƙofar ba da Salima ta yi ba sai ganin ta yi akan ta. Ƙura mata idanu Amra ta yi don ta ɗan tsorata da ganin ta tana hawaye. "Adda, what did I just hear? Auren yarjejeniya kika yi saboda mu?" Salima ta faɗa tana kallon ta. Kawai da kai Amra ta ce, "Ina kika ji wannan?" Zama Salima ta yi gefen ta kanta ƙasa don wani irin nauyi Amra ta fara ji ta ce, "Adda, I'm so sorry. I'm sorry for blaming you." Kuka ne kubce mata ci gaba da, "Wallahi Adda, ban taɓa tunanin ke ma kin shiga wani hali ba saboda mu. I'm so sorry, Adda." Janyo ta Amra ta yi a jikin tana hawaye ta ce, "Salima, ya za a yi na manta da ku? Da ku nake kwana, da ku nake tashi. Na shiga babban tashin hankali lokacin da kika kira ni. Da har lokacin na yi niyyar dawowa, sai dai na yi la'akari da idan na dawo komai zai iya wargajewa don Daddy ya ce kar ma na sake na dawo ba tare da na biya shi kuɗin shi ba. Bayan wannan ma bayan da wani option da ya wuce na san a inda zan yi na kawo ku kusa da ni. Har Allah ya haɗa ni da ya Muhammad." It was an emotional moment for Amra and Salima a wannan lokacin. Kuka dai har suka yi suka gaji, babu wanda ya iya hana ɗan uwansa, suna rungume da juna. Sai da suka gaji don kansu suka rarrashi kansu kafin Salima ta ce, "Adda, ina neman wata alfarma a wajenki. Ban san irin zaman da kuka yi da ya Muhammad ba, but bana jin akwai abin da shi da Amma za su nema a wajen mu mu ƙi yi musu. Adda, mutanen nan ba su san mu ba, sun karɓe mu hannu bibbiyu. Ya Muhammad ya yi mana abin da iyayenmu ne kaɗai za su iya mana. Dan ya yi mana gatan da waɗanda ya kamata su yi mana ba su yi mana ba. Shi ya biya mana kuɗin aikin da aka yi mana lokacin da muka kusa mutuwa, shi ne protecting ɗinmu lokacin da aka watsar da mu akan titi. Shi ne wanda ya ɗaura mu akan ilimi da aka a hannunmu yanzu da an tauye mana. Shi ya sa mu a school ni da Salim ba tare da ya san asalin mu ba ta sanadiyar ki. Ke karan kanki baki san yayi hakan ba. Adda, babu abin da za su nema a wajenmu da za mu gagara yi musu shi har ƙarshen numfashinmu, don komai za mu yi musu ba za mu taɓa biyan su ba.
Da abin da suka yi mana ba. Hannunta Salima ta riƙe, looking very very serious, ta ce, "Adda, na roƙe ki da Allah. Kar ki rabu da ya Muhammad don lalurar shi. Yau ko ba shi da ƙafa na san zaki zauna da shi, Adda. Idan har kina son haihuwar ma, ni idan na yi aure zan baki duka ƴaƴana kyauta. Ki ma alƙawari ba za ki taɓa barin shi ba, Adda, promise me." Amra na hawaye take bin Salima da idanu, she so speechless. Wannan yanzu ƙanwarta ce. Salima ta yi hankali da a yau da ba tare za ta kula da kanta da ƙaninta, sannan ta san me ake nufi da halacci. Murmushi Amra ta yi ta ɗanyi tare da ‘yar dariya, ta kalle ta ce, "Ba sai kin roƙe ni ba, Salima. Yau ko da a ce baya iya amfani da jikinsa, zan zauna da shi har abada, ba zan taɓa complain ba." Sauran rungume ta Salima ta ce, "Thank you, Adda. Ni zan baki duka ‘ya'yana idan na yi aure." Kallonta Amra ta ce, "Soyayya kike yi ko har kin san wani idan aure zaki yi ki bani 'ya'ya?" Dariya Salima ta ce, "Kai Adda, I'm 19 fa yanzu." Bugu Amra ta kai mata ce, "Ƙarya kike yi wa 18. Ai a lissafe yake a kaina next month." Dariya ita ma ta ce, "Wow, ni har na manta fa, kuma next month ma graduation ɗina." Hira suka sha sosai ta kewar juna har suka shagalta. Kiran sallar magriba ne sa Salima ficewa ta bar ta a ɗakin. Murmushi Amra ta yi, sai yau ta ji 50% ɗin damuwarta ta ragu. Nauyin da zuciya take mata ta ɗan duk ta ɗan ragu. Bayan sallar isha Salima ta zo ta kira ta dan su ci dinner. Tare suka sauko gwanin ban sha'awa. Amra sanye take da dogon rigar material da amma ta sa aka yi mata na bubu. Suna ƙarasowa suka tadda Amma da Salim akan dining. Da murmushi ta tarbe su ganin da suka riƙe hannun juna suka ƙaraso. Har ƙasa Amra ta tsuguna ta gaida Amma kafin ta samu waje ta zauna. Su huɗu kawai suke dinner dan Ammar da Aman ba su dawo ba. Ƙarfe 9 daidai Amra ta fito daga ɗakin ta sanye da hijab, cikin nutsuwa ta tako zuwa part ɗin da take tunanin na Amma ne dan ya fita daban a na saman. Da salama ta shiga part ɗin don babu kowa a sitting room. Da haka ta ƙara ya kwaɗa sallama daga ciki Amma ta ce, "Bismillah." A natse Amra ta tako har cikin ɗakin, bakin ta ɗauke da sallama, kanta a ƙasa ta shigo. Amma na ganin ta tace, "Daughter, shigo mana, ya kika tsaya kamar bakuwa daga ƙofa?" A natse Amra ta ƙaraso ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta kafin ta samu waje ta zauna tsakiyar kafet ɗin. Amma na ganin ta ce, "Ba daughter, ki zauna kan gado mana." Kai a ƙasa Amra ta ce, "Nan ma yayi, Amma." Murmushi Amma ta yi ta kalli ta, kai a ƙasa Amra ta so magana cikin kunya. Daman murmushi Amma ta ce, "Kina so ki faɗi min shawarar da kika yanke ne?" Kai a ƙasa Amra ta girgiza mata kai ta ce, "Okay to." Ta ce, "Eh, okay, ina jin ki, daughter. Duk abin da kika yanke haka za a yi." Dan numfasa Amra ta ce, "Amma bana son ya sake ni." Runtse idanu Amma ta cikin farin ciki da jin daɗi ta ce, "Are you sure, daughter? Kar ki deciding ko dan abin da ya muku ke da ƙannenki. Ina so ki bi abin da zuciyarki ta raya miki akan shi, kin ji?" Girgiza kai Amra ta ce, "Ba don haka ba ne. Babu abin da zan iya da zan saka mishi da wannan, sai dai na roki Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ku ne gatan mu, duk duniya babu wanda zai canza wannan." Ta ƙara ce tana hawaye. Kanta Amma ta shafa ta ce, "Thank you so much, daughter. Allah ya miki albarka. Allah ya baku zuriya ɗayyiba. Inda rai akwai rabo. Allah mai jin ƙan bayinsa ne. Insha Allah za ku dawwama cikin farin ciki na har abada." Wani irin daɗi ne ziyarci Amra jin kalaman da Amma ta yi da addu'o'i. Bata daɗe ba ta yi ma Amma sai da safe ta wuce ɗakin su Salima. A zaune tare da Salima tana zaune while Salim na barci. Ƙaraso Amra ta yi fuskanta ɗauke da murmushi ta ce, "Har yanzu kina zane?" Jiya Salima ta yi cikin muryar ganinta ta ce, "Addana, yau tare za mu kwana ko?" Kallon book ɗin hannunta Amra ta yi ta ga zanen da nata kafin ta ce, "Kin tuna min da Abba. Allah ya ji ƙanshi da rahama da mami." Hira suka sha sosai kafin su kwanta. Ƙarfe 6 ne Salima ta shigo ɗakin sanye take da kayan Islamiyya. Kallonta Amara ta ce, "Har kun dawo?" Ƙarasowa Salima ta yi fuskanta ɗauke da murmushi. Tana kallon Amara ta ce, "Wai Adda, ya na ga sai ƙyalli kike yi ne?" Murmushin ƙarfin hali Amara ta yi mata tare da matsa mata gefen gadon don ta zauna. "Babu wani ƙyalli, ke dai kawai akwai ki da zuzuta abu." Zama Salima ta yi a gefen tare da janyo hannu ta ce, "Wallahi azim ƙyalli kike yi, Adda. Kin ji fatar hannunki kuwa kamar auduga." Tare Amra ta yi ta ɗan harare ta, "Ke dai da zuzuta abu wallahi. Ki je ki sauya kaya sai mu sauka ƙasa tare." Cikin zumuɗi Salima ta miƙe ta fice daga ɗakin nasa. Tana fita Amra ta sauke ajiyar zuciya don har a lokacin tana fargabar haɗuwa da shi. Da kyar ta samu ta danne abin da ke ranta ta miƙe tsaye. Gaban dresser ta tako ta tsaya tana kare ma kanta kallo cikin mirror. Tun daga kanta zuwa shafaffen cikinta da ke cikin dogon rigar da ta sauya take kallo. Ita kanta ta san kyan da ta yi yau naturally na daban ne don ya fito sosai. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta juya ta nufi hanyar ƙofa. Tana fitowa Salima na fitowa ita ma. A tare suka sauko ƙasan suna hira ƙasa ƙasa. Tunda suka shiga kicin suka fara preparing dinner, Salima ta lura da yadda cikin Amra ya yi sanyi. Bata kawo komai a ranta ba, don haka ta dinga janta da hira har suka gama abincin suka jera a dining table. Sama Amra ta wuce don ana gab da kiran sallar Magrib. Salima kuma kicin ta koma don ƙarasa kwaso plate da za a yi amfani da shi. Shigowa kicin ɗin Aman yayi ya kafa ma bayanta idanu inda take goge plates ɗin da rag a natse. Murmushi yayi ta kwar cikin kicin ɗin, bata ji motsin shigowarsa ba, sai dai ya ɗan rankwafo daidai kunnen ta mata whispering wasu words baya da ya sa ta ɗan razana har plate ɗin hannunta na neman faɗuwa. Sauran jawowa ta yi Ta kura mishi idanu, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Ya Aman, ka bani tsoro." Ta ƙara shi a shagwaɓe. Dariya ɗan ya ce, "I missed you, baby. Yau gaba ɗaya da tunaninki na wuni a office." Ɗan harara ta yi mishi kafin ta gifta ta gefensa. Babu wani nan. Sauran riƙo hannunta idan tana gab da wuce mishi. Shi ma cikin shagwaɓa ya ce, "Baby Sal, don Allah ki karɓi soyayya na. Ni wallahi kina wahalar da ni sosai. Zan haɗa ki da amma ko sister in law wallahi." Kallon shi ta da yadda yake shagwaɓa kafin ta ƙyalƙyace da dariya. "Zan shagwaɓa ka koyo kai kuma?" Dariya shi ma yayi ya ƙara shagwaɓa fuska ya ce, "Wallahi da gaske nake son ki, zai kashe ni, baby Sal." To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like, mu haɗu a page na gaba.